'Yan mata da dama kan yi yauƙinsu yadda suke so idan sun zo tsallaka titi, duk da cewar sukan fusata wasu masu ababen hawan.
In yanzu na haɗu da wani kuma fa na tafi titi ina gudu bankai bankai, gaskiya ba zan iya ba.
Ita kuwa wata budurwa cewa ta yi ba da ita ba gaɗa a kabari, domin ba zubewar aji ba ko jami'a ce za ta zube sai ta yi hanzari wajen tsallaka titi.
Gudu yana da fa'ida akan titi saboda gaskiya titi ba gurin wasa ba ne ba.
Matashin nan da ake zargi da hallaka wani yaro ta hanyar ƙwaƙule masa idanu ya sake gurfana a gaban kotu. Ita kuwa hukumar ƙasa a nan Kano cewa ta yi hattara mai buga takardar bogi domin kifi na ganinka tunda dai jar koma ce da kai.
In ba nakan ba ne na ainihi, wallahi ana gaya ma matakan ka isa kai ba.
Muna kuma tafa da fannin namu na halittar cikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Al'ummar garin Yalwa da ke karamar hukumar Kiru sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan yadda wasu da ake zargi makiyaya ne suka addabi yankunan su ta hanyar yi musu kwacen babura tare da lalata amfanin gonakin su. Mutanen garin dai sun miƙa korafin su ga mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. A nan kuma hukumar shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yi kira ga al'ummar jihar da su mayar da hankali wajen yawaita addu'o'i duba da yanayin matsalar tsaron da ake fuskanta a sassan ƙasar nan. Rahotanni sun bayyana cewa an shiga cikin halin zaman ɗarɗar a garin NTB da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano bayan harin da 'yan bindiga suka kai a cikin daren jiya Litinin. Akalla mutane 11 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a garin Isafa wanda ke kusa da Iroko na ƙaramar hukumar Ekiti ta jihar Kwara. 'Yan bindiga da aka yi kiyasin yawansu ya kai 20 zuwa 30 suka shiga garin inda suka ta harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da ya tilastawa mutane tserewa don tsira da rayuwarsu. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sanda ƙoƙari mai karatun labarai, daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda aka buƙaci masu mata daidai da su ƙara aure tunda dai abincin da ake ciyarwa ya sauko, wanda hannu guda kuma zawarawa ke ganin da su fa ya kamata a ce an fara ba da 'yan mata ba, tare da zakada Aminu Ahmad Abbas.
Sakon farko ya fito daga Baraka Salisu Dogaji, wadda ta ce ba sakowar abincin ba, yau da goben shine abin dubawa. Sabiu Umar Ajin ya ce wallahi gaskiya ne Suda, wannan lamari dama ai haka ya kamata. Amma Suda ka fara sharar hanya sai 'yan baya su dora. Yayin da Maryam ya Ukada take cewa eh, abinci ya sako amma kuɗi yana wahala. Kuma gaskiya ne ya kamata masu mata ɗaya su ƙara domin su rage mana 'yan matan da zawarawan. A yayin da Sunusu Sani Dale yake cewa kayan abinci sun yi sauƙi, to su kuma kayan auren ko sun yi sauƙin? Ga matan nan birjik, amma kana shiga sai ka ji an shaƙe ka har wuya ga tsadar muhalli. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Iyaye da masu auren a haɗa a gyara, a yi aure bisa tsarin musulunci. An ce duk auren da aka yi shi cikin sauƙi ya fi albarka. Gaskiya idan ni zan yi budurwa zan aura, zawara Allah ya ƙara haƙuri, kuma za ku samu naku. In ji saƙon Abu Abdallah Yakubu Sharaɗa. Kuma na Sharaɗa da kai za mu ƙarƙare saboda yanayi irin na lokaci. Abubakar Saba gare ka.
An gai da Aminin Lahi na Mandako. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin 'yan mata kan zama kamar karkashi wajen yin yauƙi. Wani lokacin kuma ka gansu kamar sun ɗauko ƙwaya cokali, kuma fa lokacin da suka zo tsallaka titi. Domin sautari sai ya tsammani cewa sun mamanta cewar akan titi suke, suna cikin tafiya ne kamar a cikin gida ko ma a ɗaki. Amma kuwa ina, suna sane da cewar akan titi suke, suna tafiya kamar suna tausayin kwaltar gwaɗas gwaɗas. Idan kuma akwai takalmin nan mai coge sai ka je na ƙara kwas kwas, domin tsabar ji da kai a matsayinsu na 'yan mata masu tashe ko kuma wanda suke kan ƙadaminsu, domin kar su yi sauri ko gudu akan titin a ce ajinsu ya zube. Duk da cewa a hannu guda sukan fusata wasu masu ababen hawan domin yangar tasu kan jawo a kaɗe su hatta kai sun faɗi ƙasar gija. Daga nan kuma sai asibiti ko kemis don nema musu lafiya. A wasu lokutan kuma takan kai ga kwantawa a gida ko a asibitin yin jinya. Duk da dai wani sa'in sukan tsallake rijiya da baya ba a kaɗewar, wato dai an auna arziki. A nan ne kuma masu ababen hawan kan fusata su faɗi magana marar daɗi ko kuma su zuro hannunsu su kai duka kaga fau su samu ko su daki iska. Kayya, to akan batun daidai jakadun Suda Fatima Tijjani Yusuf da kuma Aisha Rabi Wali suka jiyo mana ta bakin 'yan matan da suke da irin wannan ɗabi'a ta yin yauƙi yayin tsallaka titin.
A matsayina na ya budurwa, gaskiya ba zan iya tafiya zan tsallaka titi ina gudu ba, saboda gani nake kama glass ɗina zai zube. In yanzu na haɗu da wani kuma fa na tafi titi ina gudu gudu bankai bankai, gaskiya ba zan iya ba. Shine maganar gaskiya.
Ƙawata ma fa in gaya miki, mota fa ita ce ta yi ajalinta ba. Ta taho tsallaka titi tana yanga tana wa titi, in gaya miki da mota ta shola ta, to wallahi har lahira one way.
To fa wata budurwa da ita ma Sudan ya zanta da ita ta shaida cewar inna ai ba da ita ba gada a kabari, domin gara fa ta falfala a guje ba ma wai ta tafi cikin hanzari ba in dai akan titi ne, domin titi ba ƙurin wasa ba ne. Kasancewar akwai lokacin da suka taɓa ƙoƙarin tsallaka titin da wata budurwa, kuma garin yin yauƙin nata aka kaɗe ta, ita kuwa tani ta falfala a guje don ta tsallake.
Ta ga lokacin da muka tsallaka da gudu sai ta tsaya ta fara yanga. Mai babur ɗin ya zo dab da ita kafin ya nemi burki ina ai mai afkuwa ta afku. Kai duk a inda nake bana wasa da titi wallahi. Ko bin yangar da nake gaskiya ina ajiye ta ne a gefe ina sauke ta. Mafi aksari dai yanga ana yi saboda samari. To shi ma ko saurayi ne zai tsallaka fa wallahi da gudu zai tsallako ya zo ya same ki. Gudu yana da fa'ida akan titi saboda gaskiya titi ba gurin wasa ba ne ba.
Wasu suna ganin cewar wannan falfalawar ga 'yan mata kamar zub da aji ne.
A'a wallahi wannan ba zub da aji ba ne. Cap ai shi ne ma babban aji. Titi ne fa.
To su ba fa masu ababen hawan bambasa a baya ba, domin jakadun Suda, Nasar Yusuf da kuma Maryam Muhammad Usman har ma da Zakiya Ahmad Maccido sun jiyo mana ta ɓangaren su.
Ƙwarai hakan ya taɓa faruwa, ba ma sau ɗaya ba, ba ma sau biyu ba. Abun ma ba daɗi sai da ta kai police station wallahi.
Ta fito daga makaranta kawai ta tsallako, amma ban dai taɓa ta ba, saura ƙiris na taɓa.
To ko yaya matan da shekarun suka tura suke tsallaka titin? Ga daidaita wasu da jakadun Suda, Umma Kulsum Abdullahi Baji da kuma Rahama Ibrahim Ismail, waɗanda har shawara suka bayar kan yadda ya kamata a ce 'yan matan suna yi idan sun zo tsallaka titi, ba wai su tsaya suna yin yauƙi ba kamar waɗanda ƙwai ya fashewa a ciki.
Ni na ma saba ma ko ma waye ko siriki ne ba abin da idame ni, ba wai samari ko wani ma menene ba ko samarin yaya ko a ganni babba, wallahi in na zo tsallaka sai na yi gudu, kuma na san yanda nake na tsallaka na kiyaye ƴaƴana ma sun sani. Kuma za ki tsallaka titi kaza kaza kin yi gudun ca'a lafiya fa nake so, kuma shi mai lafiya dan gata.
Tun da dai hannun da mota ke bi a nan zan kalla da nan da na sai na tarar ba kowa ba motar da ke zuwa sai in tsallaka. In kuma ga dai alaman dai gashi nan dai na ga wani kuma zai wuce kamar matashi haka sai ya taimaka mini ya tsallaka da ni.
To ni gaskiya a in na zo baki titi zan natsu, sai na duba gefe da gefe, in na gadi motocin ba su ka ba sai in tsallaka a hankali. Yara in mata, don Allah in za ku tsallaka hanya ku kula.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Za mu fara da ra'ayin masu abin, wato Yasira Sani mai kallabi. Ta ce mata masu shagali, Allah dai ya shirya mu. Daga nan sai ta bushe da dariya abinta. Yayin da Aisha Dauda ta ce gaskiya wasu masu ababen hawa ba su da haƙuri ko kaɗan, har tofawa mutane miyau suke yi ko kuma su kai maka duka. Usman Ibrahim ya ce Allah shi kyauta, wato 'yan matan wannan zamani sai a sulo. Wata ta taɓa yi min haka amma gaskiya ban ji daɗi ba, sai dai addu'a nake musu kawai Allah shirye su. Baita Abubakar Dotsa ya ce tabbas irin wannan ta taɓa faruwa da ni, muna tare da wani abokina mai sunan Sarki. Dama mu irin su muke nema, tana gani fa ta ƙi matsawa. Ni kuwa sai da na zo kusa da ita sai na ɗan karkata mashin ɗin nawa, shi kuma mai sunan Sarki ya ɗuma mata dundu. Muka ƙara mashin ɗinmu wuta nan dai muka batta. Shaibu ta taukure ce tabbas na taɓa haɗuwa da wata kamar za ta karya hannu tana yauƙi. Ai kuwa da direban ɗan sahu ya ga haka sai ya ƙara murɗa mashin ɗin da na ta ruga a waje ko ina ta shiga oho. Sai ra'ayin Awalu Sani mai tsire ce tabbas na taɓa haɗuwa da irin su a lokacin muna da yawa, kowa ya ki tsayawa, ni kaɗai na ciki birki na tsaya.
Amma daga ƙarshe sai da abin ya bani haushi, nan dai muka bar shi yana tagumi. Aliyu Eminis yake cewa Baba Suda sai 'yan makaranta, kaga yarinya na tafiya cakas cakas, da kai magana ka ji an ce barista ce ko Dakta. Nan dai ya shiru da bakinsa, idanunsa suka ciko da kwalla. Mahmud Aliyu, ga sakonka, kace idan na ga mace tana yanga kanta nake yi da motar wallahi. Nan da ya shiru bai ƙara ba, ko da yake ya fuskanci raddi iya raddi daga Firdausin Musa, wanda raddin nata a ƙarshe cacar baki ya zame mata da shi Mamuda Aliyin. Za mu karkare da ra'ayin Isa Ilu Idris, ya ce wallahi haka yake, wannan abin yana bani haushi ga suna tafiya suna rangwada kamar sun ga samari. Ina ma dai za ku tattaki zuwa shafin mu na Dala FM Kano a Facebook, za ku kun sha kallon ra'ayi daban-daban. Ma dai kafin nan gare ka Bakar Sabo.
An gai da Baba Gaza. A nan kuma dangane da masu yi ko yunƙuri na yin takardun mallaka na gida ko na fili ko na kasuwa amma na bogi. Hukumar ƙasa da tsare-tsare a nan jihar Kano ta face duk mai wannan yunƙuri to ya sani kifi na ganinsa mai jar koma. Bayanin hakan dai ya fito ne ta bakin town planner kuma babban sakatare a hukumar Muhammad Musbahu Yahuza a madadin kwamishinan hukumar Abdul Umar. Kuma bayanin nasa ya zo ne lokacin gudanar da wani taro wanda haɗin gwiwa ne da ma'aikatar gidaje da ci gaban birane ta ƙasa da kuma dukkanin hukumomin ƙasa da ke jihohin ƙasar nan 36. Taro na dai wanda ya haɗa dukkanin daraktoci masu kula da harkokin ƙasar a jihohinsu, kuma shine karo na 30. Ga dai babban sakatare Muhammad Musawa Yahuza da ƙarin bayani a kai.
Mutum ya yi applying ya ce certificate ɗinsa ya faɗi, a bai CTC. Mun saka wasu tsauraran matakai wanda yake ba a nan za mu faɗe su ba. In ba nakan ba ne na ainihi, wallahi ana gaya ma matakan ka isa ka yi ba.
Ya kuma ce tuni hukumar ƙasar a nan Kano ta yi nisa wajen yin ayyuka ta hanyar ci gaban zamani.
Duk files ɗinmu na titling, na certificate, na title document, duk muna automating yanzu. Kana zuwa insha Allah kan desk kawai za a buga, za ka ga komai ya fito da lambar file ɗinka da suna, komai a baka. So waɗannan su ne state of the art, wato abubuwan da duniya ta wanda ko kana waje kana da website na land kana doka wasu unnecessary abubuwa da kake buƙata akan wani file you see.
To Allah ya ba da sa'a ya kuma sa laya ta kyan rufi. A nan kuma babbar kotun jiha mai zamanta Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta fara sauraron shaidu a ƙunshin zargin da gwamnatin jiha ke yi wa wani matashi mai suna Hamisu Baita Ɗandago. Ana dai tuhumarsa ne da laifin kashe ɗan maƙotansu ta hanyar ƙwaƙule masa idanu. Tuni dai lauyoyin gwamnati suka kammala kawo shaidunsu. An kuma fara sauraron shaidun kariya, inda aka gabatar da ɗan uwan wanda ake tuhuma a matsayin shaidan kariya. Ya kuma shaida a kotun cewar wanda ake tuhumar yana da larura a kwakwalwarsa, kuma lokaci zuwa lokaci ciwon yakan tashi. Lauyan gwamnati sun tambayi shaidan ko ya bayyana wa 'yan sanda haka a yayin da suke ɗaukan bayanansa, inda shaidar ya nuna cewar yana da shubuha akan hakan. Kotun dai ta sanya rana 22 ga watan Janairu na shekarar 2026 don ci gaba da sauran shaidun, kamar yadda jakadar labarin Yusuf na Daba Ismail ya rawaito daga kotu. Yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin da jakadun Suda a ɓangaren Zazu suka kawo, wanda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa zai karantu.
Bitar rahoton Zazun a wannan rana zai fara ne da ɗan Zazu Yusuf na Daba Ismail wanda ya tsaya unguwar Tudun Fulani ɓangaren Mayanka, inda aka samu firgici da tada hankalin al'umma saboda zargin kutsen wasu ɓata gari cikin dare, washe gari kuma aka jibge jami'an tsaro.
Ga yana an faffasa mana gurare, an kwashe mana kayayyaki. Mu muna roƙo ne a taimaka mana mu a shiga tsakaninmu da su.
To shi ma ɗan Zazu Hassan Mamuda Ya'u wata mai kama da wannan ɗin ya gano a unguwar Yamadawa, inda wata take cigiyar mijinta bayan da ya tafi sallar asuba bai dawo ba. Kwatsam kuma sai gashi an gan shi yashi a titi jina-jina an yi masa duka saboda zargin ya je sata, an biyo shi an make shi, kamar yadda maƙociyarsu ta shaida.
Riga da ya sa shine ya gane mijinta ne, shine aka kai shi asibitin. Daga ƙarshe da suka kira mu suka ya riga ya mutu.
To shi kuwa ɗan Zazu Adam Abubakar Indallahi ya gano yadda ita kuma ƙungiyar Sisadi ta ziyarci gidan ajiya da gyaran hali na ƙananan yara da ke Gwauron Dutse, har ma ta ba su tallafi, kamar yadda shugabar ƙungiyar Zainab Ahmad Suleiman ta bayyana.
Za mu so mu roki gwamnati su maiwa da yaran nan makarantansu cikin babban hall inda ake taro na aka mai kamar makaranta.
To za mu rufe ne da rahoton da muka kawo muku kan yadda ita kuma hukumar Hizba ta bakin shugaban sashin kai su mame wato Operation Hafiz Garba Adakawa ya ce su ba sa tsarin nan na sauran hukumomi kwarmata a biya ka, wato dai ba da lada ga wanda ya kai rahoton inda ake abin da bai dace ba, sai dai Ubangiji ya biya mutum da lada a lahira.
Saboda haka in ka gano barna ka zo ka sanar, ai dama ba mu za mu biya ka ba, Allah ne zai biya ka.
Ƙarshen bitar rahotannin 'yan zazin kenan na wannan rana. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga jihar rahotannin 'yan zazun kuma sai fannin muna halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan rabe-raben da halittun hanci ke da shi tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashen kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogoro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Akwai halittu da dama a cikin hanci. Za mu iya raba halittun kaman kashi biyu. Kashi na farko halittu da suke na waje wanda muke gani kenan kaman fuskan mutum. Sannan kashi na biyu halittun da suke cikin shi hancin. Halittu da suke waje kamar yadda muka sani za ka ga mutum yana da karan hanci da ƙofofi guda biyu na hagu da dama. To wannan halittu na waje shi muke cewa external nose, kuma akwai abubuwa da dama da suka haɗu suka haɗa shi wannan halittu. Akwai ɓangaren sama-sama wato can wajen karan hanci inda ƙashi ne sannan tsoka ta lulluɓe shi da kuma fata. Sai daga ƙasa-ƙasan wajen ƙofar hancin shi kuma kaman gurin guntsi ne shi ma kuma da tsoka da kuma fata ta lulluɓe shi. So haka wannan halittun ya zamanto cewa zaka ga cikin sauƙi zaka iya motsa ƙarshen harshenka ka juya shi hagu da dama ba tare da kuma ya ɓalle ba. Amma ta can sama wajen karan hanci saboda ƙashi ne ba kasafai yake iya yin motsi ba in dai ba wai wata matsala aka samu ta karayar hanci ko aka naushi mutum ko kuma ya faɗi ya zamanto gurin ya samu karaya ba.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura ya kuma sa da ku, sai Muzammil Ibrahim ya kasai da ke zaman jagora da Jana Adamu ya sanya min idanu, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.